بما تعملون بصير.
To sai yanzu isa ta canza. Can da mata ne da miji muke ta magana, Allah ke ta magana akan rabuwa, saki ɗaya, saki biyu, saki uku. Da abin da ake ɗauka a ba mace sadda tana idda da kyautatawa tsakankanin juna. To yanzu wagga da an ka saka ɗiya tsakaninsu. In an saki mace akwai ɗiya tsakani, akwai wasu haƙoƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya shata. Wa zakara fi ma ya'ati wato muddatul rida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci abin da zai zo wajen wato lokacin da za a shayar, wa ma ya ta'allaqu biha, da abin da ya danganta ga shayar da yaro, wato fi halin talaki, a cikin lokacin da an ka saki mace. Allahu akbar. Tana ce tana koko kunu ita da kannenta. Ta hito da wani irin koɗaɗɗen hijabi. Kai da kanka in ka gani sai rayuwarka ta yi ciwo. Ba wani mutum wanda ke zama tare da mace ya aure ta, aure na sunan manzo Allah, ya gane ta cikin gaskanci ya ji daɗi. To abin da yasa nace muku mata bayan takaici ga bakin ciki, wato babu ruwansu da alkawali ko amana. Duk amana da kai da mace, in shaidan ya rarumi zuciyar nan tata, za ta yi da ɗaya da duniya ba ita ta ba. Sai ta ce ma ai amana ko ta Allah an ci bale ta ɗan adam. Sai ta taka ta tafi. To irin wannan, ‘yan uwa musulmi, wajibi ne gare mu mu ɗauki mataki. Don Allah a zanka ba da magana. Allah ya sauwa baki ɗaya ya yi musu sutura bil ma'arufi, wato ga alheri, lima'ana gwargwado abin da Allah ya bashi. Wala tukallafu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce ba za mu kallafa ma kowane rai abin da bai iyawa ba. Kowane mutum Allah ya san irin arzikin da ya bashi. Da yawa wata in kai wa ɗanka sutura ka kai nan gaba gare ka taka ɗauka ta yi kaɗi. Wallahi ni ɗana bai sa irin wanga kayan. Ke mi banza. Mace nawa a can kasuwa tana da miji babu? Budurwa nawa annan suna jira miji? Gwauruwa nawa a can suna jira? Allah ya tuwa miki asiri, kina nan kina wani barkata. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la nukallifu nafsun abina illa ma ataha, ba ma kallafa mu wani rai sai abin da muka bashi. Wai menene? Eh, ba mu kallafa mu kowane rai ba sai abin da yake iyawa. La tudaru walidatu liwaladiha, kada mai shayarsuwa ta cutar da ɗanta. Wata saboda takaicin uba ya sake ta, tana iya ta hana ma ɗan nono, ta yi ta gwada mai bone, ba ta sani ba ɗa bai da laihi, haihuwa ta an kai. Ko yadda aka haihuwa ko ɗa suna da laihi? Ba su da laihi, haihuwarsu an kai. Don haka shine Allah subhanahu wata'ala ya ce kada a cutar da wannan da ake shayarsuwa. Sannan wala mauludun lahu bi waladihi, haka ga shi ma mahaifi kai ya yi cuta ga ɗa ne, ɗansa ne, ya yi ɗauka ya ba su. Sannan wa ala warisin mislu zalik, shi ma wanda an kawa wasu ci game da marayi kai ya yi cuta, ya kiyaye wannan amana, ya ɗaukai kamar ɗa ne na ciki ne, ya bi da wannan. Fa in aradal fisala, haka ne, idan mata da miji sun kai niyyar rabuwa, wato ɗalaƙi ha sakin su, saki su rabu da juna, to an taradin bainahuma, ana son su zauna tsakankanin su su yarjejeniya, wato wata shawara, a yi shawara. Dibi inda Allah ya ce bayan ma an saki mace, bayan da mata da miji sun rabu, to Allah ya ba su dama kuma ko da tana aure da wani miji ne, a koma a zauna da wanga miji mai ɗiya a yi shawara. Ta san Allah bai son rabuwa tsakanin mata da miji, musamman in sun kai yaya. To don ne ‘yan uwa musulmi muke ta afka irin waɗannan abubuwa? Allah ya ce to a zauna a yi shawara tsakankani, wato fala junaha alaihima, babu laihi gare su idan aka yi shawara A kai ga matsayi wanda an na alkhairi wanda zai tafiyar da wannan yaro ɗin. Allah ya ce mi wa in aradtu an tastardi'u, idan kuma an kai nuhi a koma wajen yaye, a riƙa har zuwa wajen abin nan a yaye yaro, to sai a yi yaya. Wani? Eh. Idan aka nihi a ɗebe yaro daga yaye, kamar lima'ana ya shekara 2 ana shayar da shi nono, to yanzu yayewa za a yi. To abin da ake so a shaida ma uba shine Allah ya ce in wato arattu, idan kuka yi nihi an tastardi'u, wato ku yaye ɗaɗe, to fala junaha alaihi ma ko? Babu laifi alaihi ma, wato akan su, su duka shine ya ce alaikum, akan ku ku wato ma'aurata, sai ku zauna idza sallamtum ko, idan kuka yi aminci tsakankani alaihinna, wato lokacin da kuka zo miƙa ‘ya'ya zuwa ga iyayensu. Don duk abin da kuke gani, gwamma tarbiyyar namiji da tarbiyyar mace. To yau za a waye gari sai ka je mace ta ce wallahi ita ba ta ba da ɗanta ga kowa. Ba ki ba da ɗanki in ba don kina minahi ka Allah ba, me ya fitar da ke? Ki zauna tare da uba ne ki wake shi mana. To tunda kuma ba ki iya zaman ki wake shi, ba yadda ɗa inda Allah ya ce a ba su. Shine babu laifi ku miƙa musu ma ataitum bil ma'ruf, abin da kun ka samo na alheri wanda za ku ba su domin wato yin hidima wajen renon ‘ya'ya ɗin nan naku. Wa alamu anna Allah bima ta'maluna basir. Wa taqullah, wallahi ku kiyaye Allah. Wa alamu, ku sani, anna wato anna Allah bima ta'maluna basir. Hakika Allah shina kallo ga dukkan abin da kuke aikatawa. La yakfa alaihi shay'un min. Allah ba ɓoye mishi komi. Wattaquhu, ku kiyaye Allah. Alama shari'a alaikum fi amri wan nahyi. Akan abin da Allah ya shar'anta muku ya ku musulmi. Wajen wato umarni da hani a ɗafali na ƙaruman yara wal maradi da waɗanda ake shayarwa. Wa fihi mubalagatun fi amri ala wato abin nan mahafaza. Wannan kai matuƙa ne ga umarnin Allah wajen kiyayewa ga abin da Allah ya umarni. Ya Allah, muna neman taimakonka, ka ba mu ikon kiyayewa.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا.
Eh, haka ne.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Allahu Akbar.
والله بما تعملون خبير.
To, wannan ma a wato intahal kalamu, lokacin da magana ta ƙare laki game da sakin aure da wadda an ka saka da ɗiya, wa ma abin da ta ta'allaka bihi min al-iddati, da abin da an ka liƙa ga maganar sakin aure na idda, war rida'a da shayarsuwa, wal hukmi ala kulli wato alal abin nan tafsir, da kuma hukunci akan kowane a rarrabe. Shari'a ya takallamu wato ala mutawaffa, sai Allah ya ci gaba da magana akan wato wadda tana zaune tare da miji, sai Allah ya kawo ma miji mutuwa. Allahu akbar. Kila nan ana samun irin haka, mace tana da miji sai Allah ya karɓi rayuwar miji ɗin, wato mutuwa fa an hazo jaha, wadda mijinta ya ƙare suna tare. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, walladina yatawaffawna minkum, wato waɗanda mazajensu sun karasu daga cikinku, wato wayazaruna azwajan, sun kabar matattaki, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, to za su zauna su yi ta kaba wata 4 da kwana 10. Menene ake ce mata kaba? Akwai kwanan baya wata mace wadda mijinta ya rasu, kahin ya rasu ya waɗi akwai matsala tsakaninsu, an ka rubuta takarda an ka ce ya sake ta.
Lokacin da an ka bata takarda, sai ta taso ta kawo mini, ta ce ga takarda, mijinta ya ce ya sake ta, amma ita tana ganin ba shi ya rubuta ba. Ashe haka ne, ‘yan uwan mijin dama su ne ba sa son zaman su, sun ka rubuta takarda sun ka ce ga ta nan, mijinki ya ce a baki. To sai ni aika a kira mijin, sai mijin ya zo. Ni ce mishi, kai ka rubuta takarda ka saki matarka? Ya ce a wane ya iske shi, ya ce mai ya saki mata ta amarya, saboda dai yanzu ko ya riƙe ta bai da lahiya, mi za ta yi mai? Ya ce a'a, yana son mata ta, shi bai saki. Sai ya waɗa ni da fitina, yana ta gaggaya min ɗumuwa, amma wallahi ban ce na saki matata ba. To ni dai ina gaya maka, a gaya mata don Allah ta yi hankuri, wallahi aure na yana nan tsakanina da ita. To sai ni kira ta shina zaune, ni ce ka sake maimaita min abin da ka faɗa. Ya ce wance ki yi hankuri, ni ban sake ki ba, auren mu yana nan tsakani daram. Ni ce ke jiya? Ta ce ta jiya. Za ki yi hankuri? Ta ce zan yi hankuri. Ni ce ku tashi, Allah ya muku albarka. Cikin wannan ba a wuce 'yan watanni ba, sai Allah ya kaddara rashin lahiya ya yi dama, sun ka ci gaba da zama. Can sai rashin lahiya ya sake dawo. Bayan rashin lahiya ya dawo kuma, sai wannan abin ya zama shine ajalinsa. Mata ɗin nan ta dawo ta iske ni, ta ce to don Allah wani ka ɗauke min wanka, saboda duk lokaci ɗin nan na faɗa maka, wato dama ba a son zama na gidan nan, shi ɗaya mai gidana shi na kaso na. Yanzu wahalar wankan nan tana da abin nan. Sai ni ce shin wani irin wanka kike nuni? Ta ce yanzu ta yi wanka kullum, ta zauna ba ta zuwa ko ina, wani wahala ne gare ta. Ni ce wa ya ce ki yi? Da yawa wasu in an ka ce miji ya rasu, abin da suka ɗauka lalurar wankan wata 4 ta ci musu da kwana 10. Kullum wanka suke yi, ba wanka ake nuni ba. Takaba ake yi, abin da takaba kamewa akan juyayi shine ake nuni takaba da Hausa. Malam Hamza, haka ne? Za ki zauna ba za ki kwalliya irin al'ada yadda mijin kina nan kike yi. Ko kwalli kike shawawa wanda kina ɗauke ma maza hankali, to ki daina shawa shi. Irin kitson nan da ake yi na kwalisa a daina yi. Hijabin da ake gogewa da menene da su, amma haka duk da aka ba a ce a zauna wa cikin dauɗa aka kama keya ba. Aka yi ƙawa, amma ba irin wannan matuƙar ba. Sannan ba a so mace in tana cikin wannan hali wata 4 ta fita ta tai wani wuri in ba abin ya kama ta dole ba. Neman abin da ta ci ko kuma lalura ta ɗan adam kamar hitsari ko kashi da makamantan irin waɗannan abubuwa. A takaita ga ƙawa, kada a je a yi a shawa kaza, a yi menene, a yi menene, dama shi ne ake nufi da zama har wata 4 da kwana 10. Amma ba ana nufin tun da safe a kwati ba wanka ba, a shawa mai, a sa turare da mai, ba shi ake nufi ba. Allah ya taimake mu. Sannan alƙalai idan an ka kai musu da hakimai masu sarauta, idan an kai abin da aka gare mu, mu duka mu yi gaggawa a raba gado. Kun gane? Idan an ka raba gado, in miji ya bar wani abinci, to idan an ka raba an ka ba ta kashi 4 ko kashi 8. Don in ita ɗaya ta ga miji, abin da take samu kashi 4. In miji yana da wata wadda ba ita ba da wasu ‘ya'ya, abin da suke samu 1 bisa 8. To a raba da gaggawa a bata nata, sai ta samu ta ci ciki ta zauna idda. In har ya zan babu gida na zama, gidan haya suke, to in miji akwai kingin kuɗi ne na haya suna kai wata 4 shi ke. In babu, to a sa cikin dukiyar musulmi a biya mata ta samu inda take yi. Sai kuma in tana da inda take zauna cikin yan uwanta, wannan babu laifi, sai a bata ta ci ta zauna. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar idan bayan miji ya rasu, sai tana da ciki.
Eh. Eh.
Zai ba wuce sati ɗaya ba ta haihu.
Eh. Shi kenan, ai inda duk an ka haihu ka san al'amari na idda ko menene an fita. Eh. Dama wannan shine a zaman da take yi domin tsarkakewa mahaifarta.
Wata 4 an tabbatar da ba a bi komi ciki ba. Allah ya taimake mu. Menene?
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير.
Na'am. To, fa'iza ballagna ajalahunna, idan mata sun ka riƙa kwanuka ɗin nan sun ka yi ta hankuri har sun ka kai tsawon wata 4 da kwana 10. To, ana son har yau a riƙe su da alheri. Wannan alheri shine a raba gado tun kahin wannan lokaci a ba su abinsu. Ko a walakantar da su. Wallahu bima ta'maluna khabir. Hakika Allah ga abubuwan da kuke aikatawa zai ba da labari. Alimun bi batinihi ka zahira. Allah masani ne da abin da ɓoye kamar bayyane. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu ikon kiyayewa da haƙƙi na marayu.
Da sallah ta shige sun yi daidai ko ba su yi ba? Yana da ƙarin bayani. Kuma ruwan haka kawai suka fito min, suna kama da kwai kuma suna da tauri.
Ce koyaushe yana iya canzawa. Jiddin ba jini ta gani ba, to ta tabbata wannan tsarki ne. Kuma na gaya muku bai da alaƙa da azumi. Wannan abin bai sa aji azumi, ba haila ba ce. Amma in jini na haila ne ya zo, kuna aji azumi. Amma jini na istihada ba a aji azumi. Hakan ga kuma abin da ya shayi haihuwa in ya zo, jinin nifasi shi ma ana aji azumi. Amma in ba wannan ba, babu abin da ke shi a sa azumi. Allah ya taimake mu.
Isha'i na so liman ya fara tarawih, sai na bi shi muka yi raka'a biyu, Fatiha da sura. Sai ya koma tashi, sai na koma bin shi, muka koma yin raka'a biyu. Ma'ana na yi sallar isha'i raka'a huɗu, kuma gaba ɗayansu kowace raka'a Fatiha da sura na yi mata. Yaya sallah ta take? Ta yi ko ba ta yi ba?
Wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidin. Ka nemi ilmin sanin yadda kake tafiyar da addini ga rayuwarka. Fa innal ilma zainun li ahli. Wallahi ilmi kawa ne ga masu shi. Ba wai ilmin Ingilishi ba a ce yes ka ce no. Wannan it doesn't matter. In ka je Oxford University ka ƙare, wallahi in baka san addini ba, kana nan matsayinka na jahili. Na haka yan uwa, wagga sallah da yar uwata ta yi, ta yi sallar barkata. Ba a liƙa farilla da nafila. Alkareci ɗin ma da take yi ba dole ba ne sai ta yi. Amma wannan sallah ta farilla ita dole ce. In ma ta zo ta iska lima har ya fara tarawih, to kar ta yi ta. Ta koma sai ta yi sallar mi? Sallar isha'i. Bayan ta ƙara sallar isha'i, abinda ta sa magani ma na nafila ta yi. In ma raka'a guda ta samu kai ko zaman ta ya ta samu ta sallame, saboda niyya sai Allah ya bata ladan. In aka dawo gida akwai yanki na dare, ta tashi ta sake, ina wata mun gane, ta sake na filfili, kuma in za a yi, a yi abin da ya sauƙaƙa. Allah ya taimake mu.